Auratayyar dabbobin rago da tinkiya, ko ɗan akuya da akuya, ko raƙumi da raƙuma, ko kuma sa da saniya su ne rukunin dabbobi takwas da aka yarjewa duk wani musulmi yankawa a lokacin layya. Layya tana da dogon tarihi, tarihinta kuma yana komawa tun zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam da Annabi Ismail alayhi salam, wanda kisarsa yana nan a Suratul Safat. Lokacin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi mafarki kamar yana yanka ɗansa, da ya farka ya kwashe ya faɗa Annabi Ismail alayhi salam mafarkin da ya yi. Hakan ya sa bai bijire masa ba, ya yadda cewa a yanka shi. Annabi Ibrahim alayhi salam ya kamo shi ya je da shi gurin da ake kira da Mina a yanzu, ya kwantar da shi domin yanka shi. Sai Allah ya fanshe shi da wani rago daga gidan aljanna. Tun daga wannan lokacin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ranar rana ta daban, kuma aka sunnanta ta. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wafati, tarihin layyarsa da rago ya yi. Ana kuma gabatar da wannan ranar a ranar 10 ga watan Zulhijja har 11 zuwa 12 ga watan Zulhijja. Ana gabatar da yankan lokacin da aka ce liman ya yanka ko kuma mai gari ya yi nasa. Duk wanda ya yanka kafin liman ko mai gari to ba shi da lada. Zai iya zama laifi ga wanda yake da halin yin yanka ya ƙi. Kimanin dabbobi sama da miliyan 1 ake yankawa a gida Najeriya. Yayin da a wannan shekarar ake tunanin wannan adadin ba zai kai haka ba don saboda hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwar da ake fuskanta a gida Najeriya. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari.